Cin amana. Cin amana yana ɗaya daga cikin abin da ke sa mu rasa masoyanmu na gaskiya. Sannan kuma cin amana yana sa mu yi asara abubuwa da dama waɗanda mun ka gina ko kuma mun ka samu a rayuwarmu. Wanda a zamantakewa za ka ga idan kana tare da mutum maci amana, za ka ga abubuwanka suna ta yi baya, ko kuma ka gaya mai wata magana wadda take sirri ne, amma ya tashi ya watsar da ita a gaban maƙiyanka. Wanda shi cin amana yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo rashin rabuwar kanu da kuma rashin kwanciyar hankali. Duk lokacin da ka ɗauki wani abu naka na sirri ka ba wani da zumar zai riƙe ma shi amana, sai ya ci amanarka, ya je ya gaya ma wani ko ya gaya ma waɗansu mutane waɗanda ya san maƙiyanka ne ba masoyanka ne ba. Tun nan ne za ka sani cewa lalle mutumin nan da kake tare da shi ba masoyinka ne ba. Domin masoyinka yana rufe aibinka, yana rufe duk wani abu da ya san lala ne dangance da kai. Ba zai saki wani abu naka ba wanda zai zamo matsala a rayuwarka ba. Saboda shi cin amana yana ɗaya daga cikin abin da ake yin amfani da shi wajen rusa abubuwan da mutum ya samu a rayuwar shi, musamman arziki ko kuma gida ko kuma mata ko kuma abin nan. Mafi yawanci ana yi amfani da na kusa gare ka wanda ka ɗauki amana ka ba shi, da shi ne ake rusa ka ko a kashe ka ko kuma a ci amanarka, waɗanda zai sa rayuwarka ta gayyara ta komo ba ita ba. A farin kana matsayin mai dukiya, mai arziki, wane sai wane. Daga baya sai ka ɗauki sirrukanka kana ba wani wanda yake kusa gare ka, shi kuma yana ɗauka yana kai ma wani, wanda da wannan ne shi kuma wani shi ke amfani yana rusa ma naka tsari, yana rusa ma naka farin ciki, yana gina kansa. Wanda abubuwa ne waɗanda ya kamata, musamman idan muka ɗauko maganar waɗansu mutane, shagabanni ne, manya ne, waɗanda da na kusa gare su ne an kai amfani wajen rusa tsarinsu, wajen an ka cimma galaba a kansu ba tare da sun sani ba, sai da kawai suka ga wani abu ya faru da su wanda suka yi mamaki. Ku diba musamman a ce ƙasashe na Afirka, waɗanda waɗansu mutane ne, ƙasashe ne, musamman ƙasa biyu ce wadda dai za mu yi misalin su, waɗanda su ne manya-manyan maƙiya dangance da waɗannan ƙasashen Afirka, waɗanda sun ka kawo musu ci baya, koma baya, sun ka kawo talauci da kuma tsadar rayuwa da kuma kashe-kashe, suka sa mutanen Afirka suka ɗauki makami domin yaƙar junansu. Wannan duk kuma ya faru ne a matsayin lokacin da an kai amfani da wani na kusa gare mu, wanda ke kusa gare mu, na kusa gare mu ƙwarai, saboda shi ne ya sa ake cin nasara a kanmu.